Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 39 na marubuciya Rahama Kabir. ‘Yan watar da fatan kun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadu ya kuma maimaita mana. Amin summa amin. Har yanzu dai shiru ban ga barka da sallah na ba, to ina zuba idanu. Sannan kuma duk wanda ya kasance ya yi layya to kar ya manta da kai da ƙafafuwa da cinyoyin baya haɗe da kayan ciki na Abba Effects ne sakamakon ladan karatun da yake kawo muku. Kada dai ku manta, ai dan ban yi zalama da waɗannan iya abubuwan ba. Najuwa ta kalli Nafisa ta ce yanzu me abin yi Nafisa? Abin da ciwo in na tuna cewa na yi wa kaina, na ɓata 10 5 ba ta gyara ba. Ina jin ƙunci a zuciyata kamar na haɗa Samiha da Ikram na cinna musu wuta su mutu, kowa ya huta. Gaba ɗaya su ne suka tare mini hanyar ci gaba na fa a rayuwa. Nafisa ta kalle ta ta ce Najuwa yanzu sun yi miki fintinkau kuma a je batunsa a gefe ki fuskanci gaba. Dan yanzu baki da yadda za ki ji da su. Aminin da kika samu shi ya kamata ki kama hannu bibbiyu dan shi ma ba baya ba wajen arziki. Kuma gaba ɗaya ya fi mazajen su Ikram kyau, kuɗi kawai za su nuna mishi. Kin ga kina da miji na shiga taro wanda za ki kece raini. Zan iya cewa duk ƙawayenmu babu wacce take da saurayi kamar naki, ko ba komai kina da tudun dafawa, kin fi ni ni da bani da kowa yanzu tunda na rabu da Hamis. Nafisa ta kai aya a maganar ta tana kallon Najuwa wacce ta zuba uban tagumi. Sauke numfashi ta yi domin da duk maganar Nafisa gaskiya ce kuma ta gamsu sosai wanda ya sa ta ce, shikenan zan haƙura da komai na kama Aminu hannu biyu amma ba zan iya ƙarasa wannan bikin ba don kar zuciyata ta buga. Bayan biki zan je na ga ɗakunan su daga nan kuma mun yi hannun riga. Ina wallahi baki isa ba, ai dole ki daure a ƙarasa da ke, ki ga yadda aka tsara gidajen su ke ma ki sa a tsara miki haka. Ba zan iya ci gaba da bin lamarinsu ba, don babu abin da zai haifar mani illa ciwon zuciya. Ki rabu da ni kawai Nafisa, na fuskanci gaskiya. Na yarda sun fi ni kuma ba zan ƙara ja da haka ba. Zan yi daidai rayuwar da Allah ya zaɓar mini. Damuwata, duk ran da Aminu ya san ni ya aura, ban san ya za mu kwashe ba. Najuwa ko za mu koma gurin malamin nan da Binafa ta kai mu, sai a yi miki aiki a kansa, ko da ya ganki ya kasa rabuwa da ke. Najuwa ta ce ba zan je ba domin wancan aikin da na bashi ba na tunanin ya yi, har takalmin Samiha na kai mishi sai gashi ta auri mijin da ya fi na baya. Nafisa ta ce to ai ba a kan haka kika saka ya yi miki aiki ba, a kan Aminu kika sa kika ce a yi aikin, kuma ba ga shi kin samu nasara ba tunda yana kula ki, kuna hira har kyaututtuka yake yi miki. Ki zauna ki yi tunani, don wallahi ina ji miki ɓacin rana, duk da kin ce Hauwa za ta yi miki aiki a kai, ke ma ya kamata ki yi wa kanki tanadi. Kin san tunanin da ya faɗo mini yanzu? Najuwa ta faɗa tana ɗan murmushi. Nafisa ta ce sai kin faɗa. Nafisa babu abin da zan yi idan ma yana gani na ya sake ni ba zan damu ba. Domin yanzu Shamsu ne a tunanina. Na ɗana arzikin gidan Aminu to ina da buƙatar ɗana gidan sarauta. Shamsu ni ya fara so a rashina ne ya auri Ikram. Na tabbatar in ya ƙara samun dama ta biyu a gona zai saurare ni. Wani irin kallo Nafisa take wa Najuwa wanda yake ƙunshe da tarin magana. Najuwa ta muskuna tana cewa yadda na samu galaba akan raba Samiha da Aminu ba tare da ta yi mini komai ba, to tabbas sai na shiga tsakanin Shamsu da Ikram. Tunda ta yi ƙoƙarin shiga gonata domin ni ya fara so sannan za ta aure shi. Ta yaya za ki hukunta ta da abin da bata sani ba? Na tabbatar bata san saurayinki ba ne shi. Najuwa ki tsaida tunaninki guri ɗaya ki tsaya auren Aminu kawai.
Najuwa ta ce, "Nafisa, ko ba zan auri Shamsu ba, wallahi sai na saka Ikram ta shiga ƙunci. Idan ban yi haka ba, ba zan samu sassauci a zuciyata ba." Kallonta kawai Nafisa take yi don ta kasa cewa komai saboda tsantsar mamakin Najuwa. Ta kula ba hasada kaɗai ke damunta da su Samiya ba, har da mugunta da ƙeta. Ganin wanda ya nisa baya jin kira ya sa ta miƙe tana cewa, "Ni zan koma gidanmu tun da kin ce ba za ki koma gidan bikin ba sai bayan kwana 2. Allah ya kai mu," ta ce mata ta kwanta don ba ta jin za ta iya yi mata rakiya. Nafisa ta fice tana mamakin Najuwa da irin mugun tunaninta. Ta rasa me su Samiya suka yi mata da suka cancanci wannan ƙiyayya. Gashi ba su san tana yi ba kuma su sai nasara suke samu. A wannan karan ji ta yi ba ta fata Najuwa ta samu nasara akan abin da za ta yi wa Ikram. Ta ce a cikin ranta, "Ni ma zan bi sawunki. Ni ma zan bi sawunki ya saka takalmi irin naki, na yi miki cin dunduniya kamar yadda kike yi wa wasu. Ni ma zan rama musu, don insha Allahu ni ma sai na auri Aminu." Nafisa ta faɗa a zuciyarta. Ta yi hakan ne tana murmushi ta wuce zuwa bakin titi ta samu Nafef ta wuce gida. Can gidan biki an ci gaba da shagali, kowa yana ta hada-hada da ɗaukar hotuna da ake yi. Amare suna shiga suna sauyawa gwanin sha'awa har zuwa bayan sallar la'asar. Lokacin ne su Salma suka yi wa Samiya sallama akan za su wuce, amma Hauwa da Laure sun ce za su je kai amarya ba don komai ba sai don su samu damar tariyo gulma. Yadda za su ji daɗin ba da labari su ga kuma irin daular da Samiya ta samu. Sa'ade ta bi Salma da Adama da ta san halin mijinta Kamalu ba shi da sauƙi. Samiya har cikin zuciyarta ta ji daɗin yadda Hauwa suka nuna mata kara, duk da ta san da biyu za su je kai ta, amma ta san sai dai su ga abin da zai dame su don na gaba ya yi gaba. Ikram kam tana zaune da ƙawayenta a ɗakin kusa da na Zaidu, ta idar da sallah suna hira, sai ta ji saƙo ya shigo wayarta. Tana dubawa ta ga baƙuwar namba, ta shiga wajen message ta soma karanta saƙon kamar haka. "Amarya, ba kya laifi, ina taya ki murnar auren Shamsu, sai dai ba nan gizo ke saƙa ba. Domin kuwa ina ɗauke da cikin sa na wata 5 da ya ƙunsa mini ya gudu ya bar ni. A gun ko mutumin kirki ne shi, amma tantirin mazinaci ne na nuna wa sa'a. Idan kuma baki yarda ba, ni ina da hujja. Ki sha amarci lafiya tare da baban ɗan shege ko shegiya." Wani irin gumi ne ya shiga karyowa Ikram. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take ambata a zuciyarta. Da ƙyar ta yaƙi da zuciyarta ta aro jarumta ta miƙe da sauri. Wata ƙawarta tana cewa, "Lafiya Ikram, waye ya miki saƙo? Ko Aliyu ne ya tono miki da tsohuwar soyayya?" Yaƙe ta yi mata kawai ta ce eh, sai ta fice daga ɗakin saye da hijabin da ta idar da sallah, sai jakarta a hannu. Ɗakin Umma ta wuce ta shiga can uwar ɗakan da Samiya ke zaune da Kairi da wata ƙawarta, sai ɗiyar Inna Rukayya. Tana zuwa ta kama hannun Samiya ta ce, "Anti, zo mu je ki gani." "Ikram, ki bari na huta, ina fama da gajiya." Ta ce, "Don Allah ki zo mu je." Yadda Ikram ta yi maganar kamar za ta yi kuka ya sa Samiya miƙewa ta bi bayanta. Har tsakar gida suka fice zuwa ɗakin Yaya Zaidu. Ikram ta ciro key a cikin ƙaramar jakarta ta buɗe ɗakin. Kana suka shiga ta rufe ƙofa ta miƙa Samiya wayarta tana cewa, "Kin ga saƙon da aka turo mini yanzu da wata namba." Samiya ta amsa ta shiga karantawa, ko ɗar bata ji a ranta ba, don wallahi ta san sharri ne. A yadda Kairi take faɗar Shamsu ba zai taɓa aikata haka ba. Ta dubi Ikram tana cewa, "Kwantar da hankalinki, wannan ba komai ba ne face sharrin maƙiya. Zan bincika komai insha Allah, gaskiya za ta yi halinta. Yanzu ki saki ranki, kar a gane kina cikin damuwa. Ki sa a ranki dukkan nasara tana tare da ƙalubale."
Kawai ta ce kana suka fita daga ɗakin. Samiya tana riƙe da wayar Ikram bata mayar mata ba. Ta koma ɗakin Umma, Ikram kuma ta koma ɗakin da take tare da ƙawayenta. Samiya bata sanar da kowa ba, ta adana wayar Ikram a hannunta ta ci gaba da hidimarta. Bayan sallar magariba aka kawo motocin da za su ɗauki amare. Ikram aka fara kaiwa, wanda Samiha sai da ta mata rakiya zuwa gidanta da ke unguwar Sarki. Babban flat ne mai kyau iya ganin mai kallo, ya ji kaya na zamani da komai, ga sabuwar motar ta a tsakar gida an faka. Sai da suka yi sallar isha'i kafin aka ɗauki Samiha daga gidan Ikram aka wuce da ita gidan mijinta da ke unguwar Rimi, wato gidan su Kairi a babban fat, wato gidan sama da ke tsakiya. Nan Ibrahim ya gyara mata aka zuba komai akan yin an gama biki zai wuce da ita Abuja gidansa da ke can, don a Abuja za su zauna. Sai dai ya riƙa zuwa yana duba Hajiya da uwar gidansa. Can gidansa na Abuja a gyare yake, an ƙara zuba masa kaya na buƙata sosai. Abujan da Samiya ta guda da farko. Ga shi Allah ya nufa dole sai ta zauna a can. Bayan sun isa sai da aka fara kai ta sashen Hajiya ta gaishe su kafin aka kawo ta nata sashen. Faɗar haɗuwarsa ma ɓata lokaci ne don falon ƙasa komai nata ne da Yaya Zaidu ya yi musu oda. Falon sama ne Ibrahim ya yi nashi hidimar su Hauwa. Su Hauwa dai an ga abin da ya kusa sa su suma don kuwa sun gama santin gidan. Gidan Ikram a gidan Aminu ko rabin kyansa bai kai ba. Sai gashi na Samiha ya ninka na Ikram kuma gidan sama ne, gida ne da yake da gate guda biyu kusan uku. Gate ɗin farko za a wuce a shiga na biyu wanda za a ga titi gabas, kudu, yamma da arewa. Titin da ke ɓangaren kudu za a miƙe a isa gate ɗin gidan Samiya da ma sashen Hajiya daga ɓangaren gabas yake a cikin gate na biyu. Haka mutane suka dinga yi wa su Samiya murna domin sun taka gadar nasarar rayuwa. Daga bisani aka mayar da kowa gida aka bar amare a gidansu. Wajen ƙarfe 10 sai ga Ibrahim ya shigo sashensu, ba kowa a falo sai ya wuce ɗakin da yake matsayin na Samiya. A nan falon ƙasa ya tura ƙofa da sallama ya same ta saman gado ta kwanta. Shigowarsa ya sa ta miƙe ta zauna tana amsa sallamar shi. Ya zauna a gefen gado ta shiga gaishe shi. Ya amsa fuska a sake yana cewa, "Barka da baƙunta amaryar Iro. Ki haƙuri an barki ke kaɗai, a hankali za ki saba. Bari na watsa ruwa ina zuwa." Ya faɗa yana miƙewa sai Samiya ta tare shi da cewa, "Don Allah ina so ka bani lokaci kaɗan za mu yi wata magana." Ibrahim ya koma ya zauna yana sauraron ta. Jakarta da ke gefe ta ɗauko ta ciro wayar Ikram. Ta buɗe wajen message ta miƙa mishi tana cewa, "Ɗazu da yamma aka turo wa Ikram wannan saƙon, shine na ce bari na fara tattaunawa da kai don ba mu faɗa wa kowa ba." Ya amshi wayar ya karanta ya ƙara karanta cike da mamaki, bai ce komai ba. Sai wayarsa da ya ciro a aljihun gaban rigarsa ya danna namba ɗin Shamsu ya kira shi, yana ɗauka ya ce, "Ka isa gida ne?" Ya ce, "Eh na iso, amma Ikram tana ta kuka tun da na shigo. Sai maganganu take faɗa mana na rasa ina zancen ta ya dosa." "Ok to ga mu nan zuwa." Abin da Ibrahim ya faɗa kenan ya kalli Samiya yana cewa, "Tashi mu je gidan. Ai shi ya sa na amshe wayar dan na san halin Ikram ba ta da haƙuri kuma sai da na ce mata ta bar komai a hannuna shi ya sa ban tunkari kowa da maganar ba sai kai yanzu." Kallonta ya ce, "Tashi dai mu je, insha Allah za mu gano wacce ta turo wannan saƙon." Ya miƙe yana gyara mazaunin babbar rigarsa. Samiha ma miƙewa ta yi dan da mayafi a jikinta suka fito tsakar gidansa. Ga motar da ya sauka yanzu ya buɗe mata mazauninsa kusa da shi. Ta shiga ya rufe kana ya zagaya shiga mazaunin direba. Ya kunna mota tare da hon. Mai gadin sashen ya buɗe masa gate kana ya fice da motar.
Najuwa kuwa tunda ta koma gida ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai saka da warwara take. Gani take in ta bar Ikram da Shamsu sun ci bilis, shi yasa ta kashe wayarta gaba ɗaya don kar a dame ta da kira. Tana buƙatar zurfafa tunaninta akan hukuncin da za ta ɗauka a kansu. Har wajen sallah azahar tana a kwance, da ƙyar ta miƙe ta gabatar da sallah. Tana zaune bisa dadduma, dabarar tura Ikram text ya faɗo mata. Sai ta miƙe da sauri don har wani kuzari ta samu, saboda a yau tana so Ikram da Shamsu kar su yi kwanan farin ciki. Da duma ta naɗe ta zari jakarta ta fice zuwa bakin titi layinsu, shagon mai sayar da layin waya, ta sayi layin MTN sabo mai rijista, kana ta dawo gida ta saka layin a ƙaramar wayarta, sai ta soma rubutun text ɗin. Da ta gama ta yi saving ta aje har sai da aka yi sallar la'asar kafin ta tura Ikram tana dariyar mugunta. Yau za a ci amarci da tashin hankali don na san Ikram ba ta da sauƙi, sai ta ɗaga mishi hankali. Ni kuma haka nake so, kuma zan ci gaba da tura mata saƙo yadda rikici zai ci gaba da wanzuwa har sai Shamsu ya nemi wacce ke tura saƙo. Idan ya nemi mu haɗu na ba shi dama, daga nan na shigar da nawa buƙatar. Wallahi zan iya fasa auren Aminu in dai ya amince da aurena. Cewar Najuwa a zahiri kamar mai taɓin hankali, don sosai shaiɗan ya ƙara samun gurbi a zuciyarta. Yana haska mata Shamsu ya fi Aminu, shi ne ya dace da ita a yanzu. Haka ta dinga saƙa da warwara har aka yi sallar magariba. Ta yi zaton Ikram za ta kira layin amma shiru, hakan ya sa ta kashe wayar da layin ke ciki ta kunna asalin babbar wayarta da ta kashe ɗazu ita kaɗai a gida kamar mayya. Don inna can za ta kwana kamar yadda ita ma take kwana a nan. Ta san mazan gidansu sai dare ya yi za su shigo, tunda ba abinci za su samu ba a gidan. Har aka yi isha'i tana haka. Da ta yi dare ta fita zuwa waje ta siyo biredi da ruwan shayi, ta dawo ta haɗa tea mai kauri ta sha ta kwanta. Haka har bacci ya ɗauke ta da tunani barkatai a cikin ranta, tunanin Shamsu da kuma Ikram. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.